Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin yadda aka wato haifi Annabi Isa alaihi salam da tasowarsa. Aka yi bayanin ta haihuwar mahaifiyarsa. Bayanin mahaifiyarsa, bayanin haihuwar mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam rushe aƙidar Nasara ne dangane da Annabi Isa alaihi salam. Domin su suna cewa shi ɗan Allah ne. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka akan abin da suke faɗa. Yana daga cikin uslubin Alƙur'ani, idan Allah zai rushe wata aƙida sai ya rushe tushenta, sai ɓaɓɓako ta daga tushenta. Domin aka rushe tushenta, shikenan duk wasu abubuwa da aka gina akan wannan tushen su ma sun ruguje. Saboda haka anan Ubangiji subhanahu wataala sai ɗauko bayanin daga tushe, cewa dan ya nuna musu cewa Annabi Isa alaihi salam ba ɗan Allah ba ne. Annabi Isa mutum ne da Allah subhanahu wataala Allah ya halitta kamar sauran mutane, kuma yana da asalin samuwarsa. Ya gaya musu cewa Annabi Isa alaihi salam yana da mahaifiya, ita ce Maryam. Ita ma mahaifiyarsa tana da mahaifiya, tana da mahaifi, wato tana da uwa da uba. In har tana da uwa da uba, to su ma kuma suna da iyaye. To saboda haka kaga ashe babu maganar cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, domin daga tsatsan da ya fito, ya fito daga Maryam alaiha salam, ita kuma tana da mahaifiya, mahaifi da mahaifiya, su ma kuma suna da iyaye. Saboda haka anan Ubangiji subhanahu wata'ala ma sai ya faɗi alaƙar da suke tsakanin ita mahaifiyar Nana Maryam da kuma shi Imrana, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajar gidansa. Sai ce iz qalat imra'atu Imrana, ya nuna cewa matarsa ce ta aure. Saboda haka anan dan ayi ishara zuwa ga uwa da uba, da uwa da uba asali ne daman da ake samu daga auratayya. Saboda haka asalin Nana Maryam ta samu asali ne daga aure na namiji da mace, shine Imrana da matarsa wadda ita ce mahaifiyar Maryam alaiha salam. Anan zamu ga cewa Allah subhanahu wataala bai ambaci, ya ambaci sunan Maryam, ya ambaci sunan wato mahaifinta shine Imran. Allah ya ambaci sunan Maryam da kuma sunan mahaifinta, amma ba a ambaci sunan mahaifiyarta ba. Ita an ambaci sunanta ne saboda nasabar Annabi Isa alayhi salam tana ana dangana shi da ita, saboda shi baya da uba. Don haka akwai buƙatar a ambaci sunanta domin a danganta nasabar shi da ita, a ce Isa ɗan Maryam. Amma ba a faɗi sunan mahaifiyarta ba, saboda babu buƙatar dole sai an san sunan mahaifiyarta, tunda ba da ita za a danganta ta ba. Za a ce ne Maryamu bintu Imran, ba za a ce Maryam bintu Hanna ba. Saboda haka sai aka ambaci sunan mahaifin, amma ba a ambaci sunanta ba, saboda babu buƙatar wannan. Mutane ana danganta su ne zuwa ga iyayensu maza. Kamar yadda Ikrima da Qatada suke cewa sunan mahaifiyar Nana Maryam sunanta Hannatu, sunanta Hanna. Haka ita Maryam, Maryam ‘yar Imran, shi kuma a ce Isa ɗan Maryam, Isa ɗan Maryam, amma ba cewa Isa ɗan Maryam ɗan Hanna, sai da ce Isa ɗan Maryam ‘yar Imran. Saboda haka ba a faci sunanta, sunan mahaifiyarta ba, saboda babu buƙatar ambatan sunanta a cikin nasabar Nana Maryam alaiha salam ko nasabar Annabi Isa alaihi salam.